Ina jan hankalin 'yan uwan musulmai cewa lalle lalle ka kiyaye sallah kuma ka kiyaye zub da jinin wani. Ke kuma ki kiyaye sallah, ki kiyaye haƙƙin miji. Ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, awwalu ma yuhasabu bihi al-abdu yawm al-qiyamati min amalihi as-salah. Farkon abin da za a fara hisabi a cikin ayyukan bawa shine sallah. Idan sallan nan ta yi kyau, ya tsira, ya rabauta. Idan sallah ba ta yi kyau ba, ya taɓe, ya yi hasara. Sannan mace ma, abin da za a fara tambayanta ranar tashin alkiyama wato shine sallah. Awwalu ma tus'alu anhu almar'atu yawm alqiyama an salatiha. Farkon abin da za a binciki mace, yaya sallah? Ruɗe ne ya hana ki sallah? Rashin gama abinci da wuri, makara a wasu sabgogi, duk waɗannan a wurin Allah ba uzuri ba ne. Abu na biyu da za a tambaye ka da za a yi hukunci shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, awwalu ma yuqda bainan nasi yawmal qiyamati fi dima. Farkon abin da za a yi hukunci a tsakanin mutane a ranar tashin alkiyama shine jini. Ka taɓa zub da jinin wani? Ka sara wani? Ka kashe wani? Ka sa an kashe wani? An yi mitin da kai wajen kashe wani? Da kai aka haɗa baki don a kashe wani? Kai ka nuna wani aka yi ƙofar rago aka kashe shi? Da kai aka je aka ɗaura mutum aka kashe shi? Kai, ranar tashin alƙiyama da bayani. Ke kuma mace, Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ba mu ikon tsaye da sallah daidai. Allah ya kame hannu daga jinin muminai da jinin bayan Allah. Allah ya baki ikon tsaye da sallah. Allah ya baki ikon sauƙin haƙƙi mijinki da Allah ya ɗora miki.